Yake haɗa kai ne muka yi da Chad da Cameroon da Nigeria da Niger Republic. Niger sun jawo, amma muna son su dawo. Yau kuma da muka yi shi meeting da shi ministan tsaron Turkey, na gaya mishi cewa don su ma suna da haɗin kai tare da 'yan Republic of da Niger. Ni ce mishi ya kamata ya sa muna baki, ya jawo su, ya gaya musu cewa mu ba mu ƙin su. Muna son su don mu 'yan uwa ne. Allah ya haɗa mu tare da mu da Niger da Burkina Faso da Mali. Ina son su zo tare mu yi aiki don 'yan ta'addan na sai mu haɗa kai tare.
Wani dan Allah, Christopher Musa, kai dole sai kai alaka da Nijar? Ita alaka da Nijar dole ne? Dole ne ne? Mutanen nan sun ce ba sa so, ba sa buƙata, ka rabu da su su sha ruwa mana. Ina kai ina su, ina ruwanku? In ba sai kai alaka da Nijar ne zaka samu zaman lafiya? Ka je da kanka, sun yarda da kai, sun tarbe ka, sun baka stop stop, sun baka ma waɗanda suka kawo musu ta'addanci, yan ta'adda, amma a ƙarshe ka je ka ci amanar su. Baba Tani da bakin shi ya zo yana faɗan irin cin amanar da kai masa lokacin da kai ziyara a Nijar. Kana tunanin ya manta ne? Idan kai baka da hankali, Turawa da munafukai sun toshe maka kwalwarka, su fa amfani suke da hankali da kuma abin da zaka zo ka faɗa. Wai alaka da Nijar dole ce? Alaka da Chad dole ce? Alaka da Cameroon dole ce? Dole ne sai kun shafa muku kashin kaji? Ku rabu da su tunda kun zame musu annoba, kun zame musu masifa. Ku ba ta ƙasar ku kuke ba, ba kare kanku kuke ba, kuna yi wa Yahudawa bautawa da Nasarawa ne. Ku je ku ta yi, su sun ce ba za su yi ba. Su sun ce ba za su yi ba, dole ne? Wai in tambaye ka mana, waye Erdogan? Erdogan bai da baba ne ko kuma bai da mai gida? Duk duniya, a duniyar nan idan aka ce America an zo ƙarshe. Idan aka ce American, ku da kuke da American, ku da kuka ɗauko sojojin American ko kasu Maiduguri ko kai su Zamfara ko kai su Kebbi, duk ba shi ishe ku ba? Ga American a cikin ƙasar ku nan, me za ku je ku ce wai a je a gayyato Turkiya, Turkiya ta zo ta gayyato Niger, a zo a yaƙi yan ta'adda? Ina laifin American din? Me American din take a arewacin Najeriya? Me amfaninta? Me take tsinana muku? Me amfanin ku? Wato tunda aka ce American ai ƙarshe ne ai. Ya kamata ku bar Niger ta huta. Ya kamata ku bar Nijar ta huta. Ya kamata ka gane cewa a 2020 muke yi. Kun je kun shafa kanku bakin kaji, shine kuke neman soto din da kuma za a zo a yaƙi Nijar. Wallahi sai dai ku mutu. Ku je dai can, ku da aka yi amfani da ku kuke kashe ƙasar ku, kuke kashe sojojin ku, kuke kashe yan ƙasar ku, ku je ku ta kashewa har Allah ya kawo ƙarshen da Allah zai tona muku asiri. Ka cire Nijar a bakinka, ka cire Nijar a bakinka. Ba a Nijar ta yi iya bakin ƙoƙarin ta lokacin da bata sani ba, yanzu ta riga ta sani. Ka je ka ce wa Turawa biyayya. In ba ma rainin hankali ba, kai da ka ɗauko sojojin American, sojojin American ne fa a ƙasar ka fa, wanda idan duk duniya idan aka ce akwai sojojin American an zo ƙarshe kenan. Zaka je ka kira Turkiya, ko dan Turkiya da American din ma duk bakin su ɗaya ne, dan dai neman ka samu setup din da zaka yaƙi makiya ne kuma ka ƙara turke ta'addanci a ƙasar ka. To wallahi ƙarya kake yi. Ka zo kana wani magana Niger, Mali, Burkina Faso. Nan shekarun baya shugaba kafin Idris Deby ya rasu, har ɗauko kanshi da kanshi tawaga ya zo har bakin tafkin Chad, har cikin tafkin Chad ya zo, amma sojin Najeriya gudu suka yi. Cameroon sai da ta gaji ta kori sojojin Najeriya a yankin ta saboda zunzurutun munafurci. Nijar sai da ta gaji ta kori sojojin Najeriya a yankin ta saboda zunzurutun munafurci. Su je su haɗa kai da ku ku ja musu masifa, bayan yanzu kun zame musu annoba, kun zame musu masifa, bakin bodojin su ba a cikin kwanciyar hankali suke ba. Ka zo kana wani magana Turkiya, ka je ka cire sojojin America din da ka kawo tunda ba sa amfanin komai, ba sa tsina da komai. Mu daga shigowar su ma sai ƙarin hare-hare, sai ƙarin kashe-kashe, sai ƙarin ɗauke-ɗauke ne yake faruwa. Ka ɗauke na America din, ka ɗauke na Faransa din, ka gani. Na rantsa da Allah, ko baka ce Nijar ta zo ta taimaka maka ba, za ta zo ta taimaka maka. Ka ɗauke sojojin America, ka ɗauke sojojin Faransa, ka ɗauke duk wata alaƙa take tsakaninku da Turai, ka yanke ta ka gani. Ka dawo kai ɗaya, babu yaudara, babu cin amana ta tare kai. Ko baka ce Nijar ta zo ta kama maka ba, za ta kama maka. Amma kana tare da American, ƙasar da ake cewa ita ce world power, ƙasar da take jira, take da F-35, take da F-15, take da B2 bomber, take da bunker buster, take da manya-manyan makamai, ka je ka gayyato ta. To me ne wani gayyato Nijar? Me na gayyato Turkiya? Me na gayyato wani Chadi? Me na gayyato Kamaru in ba zunzurutun munafurci ba? Ya kamata idan za ku faɗi magana ku dinga tsayawa a nutsu a ɗaki, ku nutsu, ku ƙara magana, ku tabbatar, sannan ku fito. Idan akwai kuskure ku gyara. Idan kuma kuka zo kuka ce za ku yi magana a gaban kyamara, to ka gane cewa kana yin magana kana zubar da ita ne a wajen, saboda masu hankali da masu tunani kake, da kuma yanda asiri yake tonuwa da yanda soto soto yake tonuwa, da su kake amfani. Yanzu babu yaro ba waye ba, babu jahili a yanzu. Da ne aka haifi jahilai wayanda kwakwalwarsu ba ta ja. Yanzu duk wanda aka haifa, wallahi da iliminsa da hankalinsa ya san abin da duniya take ciki. Kar ku raina mana hankali mana. Idan za ku je ku ci gaba da kashe talakawanku a Najeriya, ku ci gaba da kashe ƙananan sojojinku a Najeriya, ku ci gaba da ƙirƙirar ta'addanci a arewacin Najeriya, ku je ku yi ta ci.
Ku je ku yi ta yi, amma Nijar, Burkina Faso, Mali, Chadi, Cameroon sun fi ƙarfin ku. Su yanzu annoba suke kallon ku. Kun hana su su zauna lafiya, kun hana su samu zaman lafiya. Za a shigo ƙasar su a yi kashe-kashe, idan suka biyo su gudu su shigo arewacin Najeriya, shikenan sun laɓe. Allah ya isa mu.
Ina ɗaliban Sheikh Albani Zaria? Dama ya yi magana akan jam'iyyar APC ne, domin Dr. Idris ne da kansa yake cewa a koma kan magana Albani Zaria.
Koma zuwa ga maganar Albani. Albani ai bai san gaibu ba, ya san gaibu ne? Amma me ya faɗa kan wannan APC din?
Wallahi ba APC ba, ko Panadol Extra ne, wallahi ba za ku iya komi ba. I tell you, ku je ku yi duk abin da za ku yi da APC ku gani. Duk sai kun gama wahala da APC, ana kafa gwamnatin za su zuge muku, su bar ku da hotuna na 'yan iska, aljanu su mala'iku su ki shiga gidanku duka. Wallahi kuwa wannan tsintsiyar, wallahi sun zo su karasa share ku ne. Abin da take symbolizing kenan. Shi yasa karka wahalar.
Ilimi ya kai shi ko ya ce wannan tsintsiyan ku yi wasa sai ta share ku. Ba ga ita ta share mu ba. Ka je Zamfara, ka je Katsina, ƙauyuka dubu nawa aka share, tsintsiyar ta share su? Dubu nawa ta share? Sun bar gidajen. Ka je Sokoto, kwana na ma ta share waɗansu. Kana jin tunanin malami zai zama daidai da naka jahili? Baka karanta jiya ba balle yau, baka ga misali ba, amma ka ce a so kasu ce komai. Eh, kar ka ɗauki maganan wani malami akan membari ya baku shawara. To maganan wa za a ɗauka? Jojuwai, maganan ka ko? Maganan ka ko? Maganan ka ko?
Ƙaryar banza, ƙaryar demokuraɗiyya, 'yan iska. Zo kawai kuna cewa wai wai za a yi wani adalci. Har abada demokuraɗiyya ba za ta yi adalci ba, har abada. Ƙaryar banza ce, 'yan iska kawai, taron mashaya taba, 'yan caca. Ina fata an gane in har ana.
To a ƙarshe dai, duk maganganun da Sheikh Albani Zaria ya yi akan jam'iyyar APC, shin ta tabbata a yanzu ko kuma har yanzu da akwai ragowa? Allah ya ji kan malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Amin ya hayyu ya qayyum.
Za mu duba bukatan da hafsan hafsan sojoji na ƙasar Pakistan ya yi a gare mu, in ji shugaba Donald Trump na Amurka. Wato hafsan hafsoshi na ƙasar Pakistan, wato Field Marshal Asim Munir, ya bayyana cewa ikirarin da Iran ta yi ta ce ba za ta halarci tattaunawa ba ya danganta ne da irin toshe hanyoyi da jiragen ruwan Iran za su wuce da sojojin Amurka suka yi, wanda oda ne na shugaba Trump na Amurka. Ya ce an sa blockade ma Iran a port ɗinta da hanyoyin ruwa da za ta bi, wanda in ka fito mashigan Hormuz za ka bi. To bayan Iran ta ce ba za ta halarci tattaunawa da ƙasar Amurka ba, sai Asim Munir ya fito ya faɗi wannan maganan. Shine dalilin da Iran ta ce ba za ta je ba. Shi kuma Trump yana so a zauna a yi zaman sulhu. To yanzu sai shugaba Trump na Amurka ya ce zai duba yiwuwan maganan Asim Munir, shi Field Marshal kenan, a kan kila kenan za a cire wannan shingen na kare port da jiragen ruwan Iran daga tafiya a yankin Gabas ta Tsakiya a mashigan Hormuz ta hanyar ruwan nan. So wannan al'amarin ya nuna cewa kenan idan Amurka ta ji zafi, dole tana ja baya. Shine maganin gaskiya. Ya ce za a duba bukatan Asim Munir na cire shinge ma aka yi wa ƙasar Iran. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Wato wannan Asim Munir ɗin yana da matuƙar ƙarfi a ƙasar Pakistan, yana da matuƙar ƙarfi. Shine shugaban rundunar sojojin ƙasar Pakistan gaba ɗaya, powerful man. Kusan ma an ce ya fi prime minister ƙarfi a Pakistan, ƙwarai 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 da gaske. To za mu ga Trump zai janye ko zai bari. Kafan mu ta Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko yaɗa shi, zaman lafiya muke so.